Nijar kenan. Wato wannan coopération wanda zamanto Nijar ta yi da Algeria na sabon, kuma an samu wani sabon wuri wanda ya zamanto da cewa zai ba da ganga miliyori miliyori fa aka ce. Ina gani aka ce wannan wurin ya fi na Agadem mai. Wannan wurin Nijar, ta fannin wannan wurin Nijar za ta sanu a duniya. Algeria ta ɗauki jagorancin binciko adadin mai petrol wanda ke ƙasa brut, wanda yana da taya, yana da kwalta, yana da gas, na sauransu sauransu. An ce sai da miliyar na baril ne ke da kowanne wurin. To abin da shi ba ku mamaki, wanga labarin da kuke gani, tashashen yada labaran Algeria kamar su fashe, kamar su fashe Laraba nan wajen ba da wanga labari. Su coopération ne za su yi da mu, su gino ne ya zamanto su yi muna aiki, ya zamanto da cewa a yi ta su ba mu gishirin ba su manda, a yi ta kuma mai Nijar za ta tace mai, ya zamanto da yawan gama abu ya zamanto an ka tabbatar da shi. Sun ci a ba su wata 2 in aiki ya sauri, suka ce turo turo wata ya yi tsawon wurin gano man adadin shi, suka ce wata 4. To suka ce a ba su wata 2, in abin ya tsauri an samu wani duwatsu da hurin da sauransu wajen gina, wata 4. Wato coopération nan ma da taso da Algeria da Niger, ko zamanin mulkin mallaka da France ta yi mana gashi cikin ta yadda muke France, ba mu taɓa ganin ya zama to albarkar da Niger ke samu ta fannin Algeria ba. Shi dai mu ce shugaban nan mu su yi takatsantsan da ƙasar Algeria kawai shine. Eh, doki mu zamanto masu wayon gaske kuwa ta da su. Gaskiya su sun gwada mana da cewa su in suka to aiki, yalle sun to aiki ne. Kwanaki sun gina zamanto wata 'yan makamashi mai kama 40 megawatt cikin lokaci kani wata 3 ne ko wata 4. Suna da zamanto suna gina zamanto wasu harka ne a wajen yankin da an kai wasu za su gina asibiti ya zamanto ta zamani da sauransu, wata alaƙa kan coopération Niger. Kwanan ga suka ba Niger kyauta quatre hélicoptère. To duka wannan kyauta da kuke gani suna cikin wasu alaƙoƙi da jama duk alaƙa kuke gani ayi coopération ya zamanto da ƙasa. To akwai riba, riba ta alaƙa. Eh, kamar a ce riba ta jawo client. Kamar client ka sai abu ka bashi, kai mai cadeau. To irin wanga abu kuke ganin kyauta kyauta ga sun shigo cikin cadeau ne yawancin su. To ga wata alaƙa ne zamanto kuma ita ko ta petrol, wadda aka ce petrol ɗin nan wanda zamanto a cikin yankin Kafra wanda tsakanin iyaka Algeria. Wato shi na da kilo 100 da wani abu tsakaninmu da Algeria. To yankin ga da kuke ganin da aka gina, za a gina wannan ko petrol. A ciki aka ce ya zamanto Niger za ta kasance cikin ƙasashe masu arziki na man fetur a duniya. Amma shiru kake ji Niger kamar wani ba abin ya zamanto a zo a ba. Wato ta nan tamu da kuke gani ta Niger, akwai munafukai cikinta, akwai masu son ci gaba cikinta, akwai munafukai daga sama har ƙasa. Wallahi kuma dole, dole, dole shi an tace. Eh, dole shi an tace. Akwai wasu na wallahi ta yadda ake yin ta tare su. Wallahi jar ne suke zamanto ta kama su ne dole su kwakwaɓe in ta faɗi ya zamanto su fito. Saboda ba sa so. Tun da zamanto abin ko an sami ba da aljihun shi ya sama. Jiya kuke masu ya labaran Nijar da sauransu shiru kuke ji kamar an shuka dissa. Amma wanga labarai ba Algeria ba, har ƙasashen duniya suna ta magana wanga petrol, wanga alaƙa coopération da Algeria. To ita ko menene Algeria za ta yi, take yi dan dai ta zamanto a yaba ta? Saboda min ta ga wannan wuri na da muhimmanci. To saboda ta yi son ta zamanto aka ce ai Agadem inda shi ne ke ɗiba ko menene. To in ya zamanto Algeria ta yi gaskiya kan wannan binciken, ita za ta samu wanga aiki, gara ɓasa za ta samu sosai. In kenan Algeria ba za ta yi wasa, shi sama ta basa ta ci to tare da ta ci wata 4. Ta ci amma cikin wata 2 ta watan ma ta gama. Sun gane. Kenan yanzu haraka ce ake yi da zamanto kowa tashi take shi ke yi. Sun gane. Kowa tashi yake yanzu inda ce siyasa ce ake an gama mu da Faransa aka yi da mu. Wallahi wanga abu da kuke da an gama an ce akwai irin wanga mai a Niger. To wallahi bara aikin shi za a yi. Faransa za ta hanɗi bishi. Ko ko a ce za a yi shi a ga shekara 1000 ba a yi shi ba. Kun ga dai Agadem abin ga barrage Kandadji. Abin da za a ƙara cikin shekara 3 kun ga inda ta kai mu wankin hula kai mu dare. To wanga aiki Allah ya Ubangiji ya sa mishi albarka. Kuma munafiki wanda zamanto wannan cikin manyan mu da ƙanana wanda zamanto ba sa son wannan tafiya ta ɗore, Allah wani ya tona musu asiri. In ma shirya wani Allah to Allah shirye su.
Allah ya sa mu dace. Wanga dai coopération duniya tana magana akan Niger. Niger pétrole, Niger pétrole. Wato magana ba wata ta zama gaskiya. Inda ake cewa wani lokaci Niger arziki an ka fara ko ana yi shi mun fara ba mutane makwabta. Ina ganin da alamu wannan lokaci ya taho. Shi dai mu ci Allah ya sa a yi muna cikin masu rai. Shi ko talakan Nijar ya da son shi gaskiya yanzu biya yanzu mu bi a hankali. Wanga abu in tana hitowa hili kaɗan kaɗan za mu ga sauyi. Tunda ba maji maji ta ba, ba tsahi ne ba. Eh, domi komi za a yi ba sha yanzu biya yanzu ne haraka zan to ta an ce ta ƙasa da ƙasa. Shi ta he an ɗauki lokaci ana gyare-gyare kuma ana bincike bincike. Tunda da aka yi da Algeria kun ga dai abin ba zai ɗauki lokaci ba. Allah ya datar da mu.
Inda sabo ai an saba da mu da ku yan TikTok. Waga magana dai na san ba za ta muku daɗi ba wasu. Dan girman Allah, tambaya ce da zani a nan tsakaninmu da mu da ku. Dan Allah, me yayi aibun abin da Habibullah ya faɗa da cewa ya bar gwagwarmaya akan Nijar? Menene aibunta? Da ni da ku babu wanda ya sa shi. Haka kuma lokacin da zai cewa ya bar, ku ne ba ku san ya bari ba, mu mun daɗe da sanin ya bari. To me ya aiban haka nan? Kawai dai ƙiyayya ce har yanzu dai ta kasa fita daga cikin zuciyanku. Sauke kayanka ai ba zai zamanto sauke mu raba ba ko? Gyara kayanka ake cewa ai ba zai zamanto sauke mu raba ba. Tunda Habibullahi ya bari, to ku ci gaba ku muna. Ba wani abu ne. Ba wanda ya sai mai waya, ba wanda ya kira shi ya sai mai data, ba wanda ya kira shi daga cikin ku ya bashi ku conseil lokacin da zai fara gwagwarmaya. Ku a TikTok ne kuka sanya. Amma wai daga mutum ya fito, dama jira kuke yi magana. Daga ya fito ya ce ya daina gwagwarmaya akan Nijar, to Nijar ta sa shi yin gwagwarmayan ne? Shine ra'ayin kan ya sa kanya, kuma ra'ayin kan ya fita. Akwai wanda ya isa? Duk duniya babu abin da ya fi mahaifanka ba. Yau na rantse da Allah, duk wanda aka kafe hoton mahaifiyarya ko kuma ba a kafa hoton mahaifiyarya ba, a zagi mahaifiyarya, sai ya ji ciwo, in dai akwai jinin mahaifiyarya a cikin shi yana gudana. Mu dukan mu muna son Nijar. Me yasa daga cikin wasu mutane ba su gudu, suke gudun irin wanga zage-zagen da ake musu social media? Shi yasa suke ja bakin suna yin shiru. Ku diba irin bala'in da ya shiga, har ɗan shi an ɗauka an ce mai ɗan zina ne, matar shi an kafe an zage ta. Ka kuma ta fa abin da aka yi rikicin baya, har ƙara aka yi. Mutum ya ce ya bari, to dole kuma sai kun ƙara sashi cikin wani damuwa. Haba dan Allah. Ni yanzu in nace na bar bara labari akan Nijar, ba wanda ya isa. Na bar bara labari akan kokowa, na bar bara labari akan wani abu, ba wanda ya isa ya hana ni in bari koko in ci gaba. Ni ne na ainihin ra'ayin kaina kuma na yi, kuma ra'ayin kaina ne yasa na fasa. Jama'a, ku ɗora sa ƙwaƙwalwa a cikin tunaninku. Lokacin da na yi école, na rantse da Allah, na taɓa fita daga école, na yi yan nan na dawo. Daga lokacin da na ce in na fita daga école in nan ban ƙara dawowa, billahi liz, daga lokacin nan ban ƙara sa école a raina ba, kuma har abada ba zan taɓa komawa école ba. Akwai wanda ya isa ya sa in koma école? Babu shi. Ni na yi niyya na yi, kuma yanzu na yi niyya na fasa. To me aibin abin daga ciki? Kawai in ba dan so kuke dai ku jaza ba Allah bakin ciki ba.